Rahmatullah. Zan nuna maka hanyar da zaka sami wannan fim mai suna Ubangida tun daga farko har ƙarshe. Kasancewa ma dai ba dai sabon fim ba ne ba, amma dai mafi akasari dai ana da yawan neman wannan fim ɗin. Shine ne kuma na ce bari na yi amfani da wannan damar na kawo shi wannan fim ɗin mai suna Ubangida. Saboda haka ku bi mutum daga farkon bidiyon nan har ƙarshe ba tare da ɓata lokaci ba. Insha Allahu zan yi ƙoƙari na nuna maka hanyar da zaka bi domin ka kalle shi, domin ba wata doguwar hanya bace ba mai wahala zaka bi domin ka sami wannan fim ɗin. Tashin farko, hanyar da zaka bi, kana shigo a cikin YouTube application naka kamar haka. A nan za ku ga ina akan wannan channel ɗin tamu ne da nake kawo mana wannan bidiyon. Abu mai sauƙi da zaka yi shine akwai wani guri daga nan guraren inda zaka ga kaɗan kalla aro daga nan guraren nan, ba ma lallai na ce na nuna mana ba. A nan inda zan ja layi, zaka ga a daidai nan guraren akwai inda aka ce more about channel. Misali, za ku ga wannan daidai wannan gurin. So a daidai nan guraren, kana danna daidai nan guraren, za ka ga ya buɗe maka TikTok, Telegram da sauran abubuwa. To kawai abin da za ka yi shine sai ka danna daidai kan Telegram, zai kai ka har a cikin channel namu na Telegram, inda za ka je ka kalli wannan bidiyon ba tare da, ko kuma in ce ka kalli wannan fim ɗin ba tare da ƙaƙƙauta ba. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Kawai da ka danna daidai inda ne maka cycle, kana danna a daidai nan guraren, kawai za ka zaɓi Telegram, za ka danna a daidai kan link ɗin da yake cewa Telegram. Kana danna a daidai kan nan guraren, directly zai kai ka a cikin Telegram namu. Yana kai ka a cikin Telegram, za ka gani, sai ka yi downloading nashi ka kalla. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka iya bi domin ka iya kallon wannan fim ɗin. Ina tunanin ba abu ba ne ba mai wahala. Saboda haka na gama, zan ɗan yi abin da na saba, in ɗan ja bidiyon ya ɗan yi tsawo domin kada mutanen namu su gane abin da ke tafiya akan channel ɗin da yake na. Kamar yadda na yi bayani a cikin channel ɗin nan, kwana biyu na ɗan daina kawo fina-finai saboda abin da ke faruwa, yanayin mutanen ne namu sai sannu YouTube ɗin, kamar yadda na yi bayani a tun can farko. Saboda haka wannan shine gabaki ɗaya. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku na gaba. Sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Banda haka, insha Allahu ta'ala, a next video namu zan yi ƙoƙari zan yi daidai, ba dai wani dogon bayani zan yi ba akan abin da ya shafi bidiyon da muka saba yi na Turanci. To insha Allahu zan ƙoƙarta sosai, duk da ma dai wannan zan ɗan samu ne magana a kai tunda masu fina-finai sun ruga, duk da ma dai ina ɗan so in ɗan yi ma su kansu kamfanin YouTube ɗin kamar da na maku bayani. So dai ba dai abin da ya kama kenan ba, mutum zai iya tafiya kamar yadda na ce, amma dai zan ɗan tsaya ɗan yi dabarbaru na domin kada su ga abin da ke tafiya. Na farko zan ɗan ɗauki irin kalma guda uku saboda bidiyon ya kai minti 5 haka. Na farko shine zan ɗauki kalman punch, ko kuma in ce punch, tana nufin naushi. Sorry, wannan kalman ban yi ta a daidai ba, bari in ɗan sake haka. Punch. Punch shine yana nufin naushi. Yauwa, kamar da kuke gani, wannan kalman tana nufin naushi. To yaya za mu ɗan yi amfani da ita shine I will punch you on your nose. Misali, bari in ce I wanna punch you, I want to punch you. I want, sai in sa punch you. Punch haka. I want to punch you on your nose. Yawwa, wannan shine yadda take. Ina son in buge ka da hayaniyarka, noise. I think I forgot. Oh, bari in sa I want to punch you. Ina so in buge ka. I want to punch you. Ina so in buge ka. I want to punch you. Ina so zan buge ka. So wannan shine kawai. Kuma bari mu gani. Ina iya cewa I don't wanna punch you. I don't, kawai da na yi haka shi kenan. I don't want to punch you. Bana so na buge ka. I don't want to punch. Okay, ban sa you ɗin ba. Bana so na naushe ka. I don't want to punch you. Bana so na naushe ka ko kuma bana so na buge ka. I don't want to punch you.
Bana so na buge ka. Wannan shine, sai kuma mun sake haɗuwa da ku a sabon bidiyo namu na gaba.